Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 37. Dadi ya gyara zama ya ce, Salman, me kake nufi da karɓa Mu'azzam wannan auren? Na tabbatar baka yi hakan ba ne don farin cikin Mu'azzam. Kana da dalili, saboda baka taɓa son Mu'azzam ba. Miƙewa kawu Salman ya yana huci, ya so faɗin, idan akwai wanda baya ƙaunar Mu'azzam da ci gabansa, kai ne ɗan uwa. Kuma kar ka mance, har yau ka ƙi ka sanar da kowa ina kake kai dukiyar Mu'azzam. Kar kuma ka mance, ya kawo ƙarfin da zai iya kula da dukiyar da mahaifinsu ya mutu ya bar musu. Amma har yau ka ƙi ka sanar da kowa, hatta shi Mu'azzam ɗin. Me kake nufi da hakan? Ko auren mahaifiyarsu kayi ne don ka samu cikakken dama da iko akan dukiyarsu? A fusace Daɗi ya miƙe kamar zai mari kawu Salman, sai kuma ya dakata yana nuna shi da yatsa. Kar ka bari na tono abin da ya riga ya wuce shekaru masu yawa, Salman. Na yi shiru ne saboda bana son zuri'ar mu ta tarwatse. Na yi shiru ne saboda bana son kunci ya halaka mahaifiyarmu. Na yi shiru ne don na ba Mu'azzam kariya daga kai. Ya ƙarashe yana nuna kawu Salman hannunsa na rawa. Sheikh Musaddiq da ke ƙoƙarin shigowa falon ya dakata yana sauraron abin da mahaifin nasa ke faɗi, zuciyarsa na wani irin yankewa. Da mamaki kawu Salman yake kallon Daɗi, sannan ya girgiza kai ya ce, me kake nufi? Daɗi ma jinjina kan ye, fuskarsa gauraye da tashin hankali ya ce, abin da ya daɗe yana damuna, Salman. Na san abin da ya faru a wannan ranar, ranar da yayin mu Abubakar ya rasu. Kawu Salman ya kuma girgiza kai, ya ce, ni fa har yanzu ban fahimce ka ba. Wai me kake nufi ne? Na ji duk sa'insa da kuka yi da shi. Ka masa rashin kunya, har kana cewa ko ba daɗe ko ba jima sai ka karɓi matsayin da yake kai. Ina ofis ɗinsa a ranar, don mun zo ne mai inspecting ɗin kamfani tare, saboda har mun saka rigunan leda irin wanda ake saka idan za a shiga inspection. Da na ji tattaunawar ku sai na fasa shiga inspection ɗin. Na niyyar koma gida domin na sami inne, mu tattauna batun haɗin kan ahalinmu, don tun da baffa ya rasu kake wa Hamma rashin kunya. Ba ka ganin su da gashin ido, ka kafa idonka akan matsayin da yake riƙe da shi. Na fito na barku a cikin factory. Ko da na da gida labarin mutuwar Hamma ta riske mu, cewa wai ya makale a ɗakin sanyi. Ba na so na zarge ka, Salman, saboda kai ɗan uwanmu ne. Na aje wannan abin a cikin zuciyata ban sanar da kowa ba, saboda ba na son na raba kan ahalinmu ko ya lalata zumuntarmu. Sannan ba na son baƙin ciki ya kashe mahaifiyarmu, mu ƙara yin rashin wani ahalin. Na yi zaton idan ka samu abin da kake so, wato kamfanin, za ka rabu da ahalin Hamma, ka cire ido akan kaso na dukiyar Mu'azzam. Amma sai ka sake ɗaukan karar tsana ka ɗora akan Mu'azzam, kamar dai ba ciki ɗaya kuka fito da mahaifinsa ba. Na zaɓi na adana masa dukiyarsa saboda ɗan uwa irin ka, Salman. Shin ka zaci na rayu da wannan abin a cikin zuciyata mai sauƙi ne? Dadi ya ƙarashe yana girgiza kai, hawa yana gangaro masa. Kawu Salman ya murmushi sannan ya ce, da kyau. Lallai wannan ce maraba mai kyau da ya kamata ɗan uwa ya wa ɗan uwansa. Ya kuma murmusa yana faɗin, matsalar shi ne baka da wata shaida da zaka nuna cewar ni na kashe yaya. Tabbas na faɗi duk abubuwan da kace na faɗa, amma abin da ba zan taɓa yarda da shi ba shine kisan yaya. Ban kashe shi ba, lokacinsa ne shi yasa ya makale a ɗakin ƙanƙara. Dadi ya jinjina kai kafin ya ce, idan baka aikata ba, amma maganganun da ka faɗa masa sun janyo yanke jiki ya faɗa a ɗakin ƙanƙara, har ya mutu ba a san yana ciki ba. Idan kuma har maganganunka su ne silar mutuwarsa, baka tunanin alhakin mutuwarsa ya rataya a wuyanka? Kawu Salman ya kuma murmusawa, sannan ya ce, ko me zaka ce ba zan taɓa amsa laifin da ban aikata ba. Sannan zaka iya faɗa wa ɗansa, ko ba komai ai jami'in tsaro ne. Sai ya bincike akan mutuwar mahaifin nasa wanda bai yi a baya ba. Kaga ya zo masa da sauƙi. Sai ya haɗa da binciken tare da na ‘yar uwarsa. Ni zan ɗauke matata mu tafi. Da alama ba a maraba da mu a gidan nan. Yana gama faɗin hakan ya wuce fu ya nufi sashen Momi. Musaddiq ya fito daga maɓoyarsa yana jin gumi na ƙara keto masa. Me ke shirin faruwa da ahalinsu? Menene wannan? Daga wannan sai wancan. Me hakan yake nufi? Kamar dai ahalin nasu wata mummunar ƙaddara na bin su. In ba haka ba me ke shirin faruwa da su? Idan har kawu Salman yana da sa hannu a mutuwar kawu Takwara, kamar yadda ake kiran baban Mu'azzam ɗin don sunan Musaddiq ya ci, to kuwa ya kamata Mu'azzam ya sani. Idan har za a iya bincikar Safina, me yasa shi ba za a binciki kawu Salman ba? Da wannan tunani ya shigo, ya tara Daɗi ya haɗa tagumi da hannayensa duka biyu. Ya ƙaraso ya zauna kusa da ƙafar Daɗi, ya kifa kansa hawa yana gangaro masa. Lokaci guda yake furta, na ji komai Daɗi. Shin abin da ka faɗi akan kawu Salman gaskiya ne? Dadi ya shafi fuskarsa da tafukan hannayensa yana mai furzar da huci. Musaddiq, baka ji komai ba. Musaddiq ya girgiza kai cikin rashin yarda. Ya ce, Dadi, wannan fa ba ƙaramin zargi ba ne, kuma ka sani. Tuhumar kawu Salman fa kake da alhakin mutuwar kawu Takwara. Dadi, idan da gaske ne duk abubuwan da ka faɗa, me yasa ba za ka bari a binciki kawu Salman ba? Kar fa ka manta Dadi, kai ka ba da dama a tafi da Safina a bincike ta Tana a matsayin 'yar cikinka. Me yasa zaka kare ɗan uwanka idan ba za ka kare 'yarka ba? Dadi, idan har kawu Salman ne ya sanadiyar mutuwar kawu Takwara, to lalle ya kamata Mu'azzam ya sani. A'a Musaddiq, ko da wasa kar ka kuskura ka sanar da Mu'azzam. Ko wani a cikin ahalin gidan nan, idan har kana son ahalin nan ya ci gaba da zama a dunkule waje guda. Dadi ya faɗa cike da gargaɗi. Musaddiq ya girgiza kai. Dadi, amma kana so ka tarwatsa zuciyar Mu'azzam ne? Dadi ya katse shi. Musaddiq ya girgiza kai a hankali, kansa a doke yana gangaro da hawaye. Dadi ya jinjina kai, sannan ya ce, kana so ka tarwatsa zuciyar Inne? Na ma girgiza kai Musaddiq ya alamun a'a. Dadi ya ci gaba da faɗin, ka zaci ni abu ne mai sauƙi a gare ni da na ajiye wannan abin tsawon lokaci a zuciyata? Musaddiq, baka tunanin Mu'azzam ya shiga kunci da tashin hankali masu yawa? Ya rasa mahaifinsa tun yana da ƙananan shekaru. Mahaifiyarsa ta gamu da tsananin jinya wanda tana nan ne kamar bata nan. Ya rasa ƙanwarsa wadda aka yi garkuwa da ita aka kuma kashe ta. Yana tsaka da bincike matarsa da aka yi niyyar sacewa tun farko ta zama ita ce abin zargi. Amma sai Allah ya rufe asiri ya wanke ta saboda ba ta da laifi. Kwatsam yanzu sai a sanar da shi wannan magana? Kai wa kanka adalci, kai wa ɗan uwanka Mu'azzam adalci. Shin ya cancanci a sanar da shi irin waɗannan abubuwa? Ya cancanci a sanar da shi kawunsa ne ya sanadin mutuwar mahaifinsa? Musaddiq ko kuka yake sosai yana girgiza kai ba tare da ya iya cewa komai ba. Dadi ya jinjina kai yana faɗin, idan har kana ƙaunar Mu'azzam a matsayin ɗan uwa, ba za ka sanar da shi abin da ka ji yau ba, sannan ba za ka sanar da kowa ba. Kaman alƙawari, Musaddiq. Musaddiq ya ɗago idanunsa hawa yana zuba, ya dubi Dadi, sannan ya miƙe ƙunshe da bakinsa ya fice yana kuka. Sai Mu'azzam ko babu abin da suka tarar a kangon sai karyayyun kujeru. Mu'azzam ya shafi su masa zuwa fuska yana furzar da huci. Asad ma dafe ƙugunsa yana girgiza kai bayan sun gama bincike ko ina a wajen. Mu'azzam, ka cika taurin kai. Mu gaya wa 'yan tim ɗin su taya mu wannan aikin. Asad ya faɗa yana duban Mu'azzam. Da wutsiyar idanu Mu'azzam yake duban shi, kafin ya ce, a'a, ina ga gaba ɗaya FCID ɗin za mu sanarwa. Sai kuma ya kifa kansa a jikin bango, lokaci guda ya ɗago yana duban Asad. Ya kuma furzar da huci yana shafa fuskarsa. Ta cika taurin kai, ka sani? Na gargaɗe ta da cewar kar ta fito ko ƙofa ne, amma sai da ta fita. Yanzu ga irin ta nan, ɗan iskan nan ya ɗauke ta. Asad ya ce, kwantar da hankalinka Mu'azzam, babu abin da zai same ta, sannan ba za ka rasa ta ba. Da mamaki yake duban Asad jin kalamansa na ƙarshe. A hankali girgiza kansa ya ce, aiki na kawai na ɗan sanda nake, sannan zan tabbatar na cire mata wannan taurin kan da ke kanta. Ya faɗi yana murza tafukan hannunsa a hankali. Asad ma jinjina kai yayi a hankali, sannan ya ce, to yanzu me ya abin yi? Kallon Asad yake ba tare da ya ce komai ba, sai kuma ya sa kai zai wuce, amma sai ya ji ya tuntuɓe da wani abu. Dakatawa ya kuma haska wajen da waya. Hular sanyi ce ya tuntuɓe da ita, ya duka a hankali yana kuma haska ta. Asad ma ya duka yana duban abin da Mu'azzam ɗin ke dubawa. Wani ɗan kara da ke gefe Mu'azzam ya ɗauka yana tura hular da shi. Hular ta buɗe sosai. Baƙar hula ce irin ta sanyi, a gabanta an rubuta BAT da manyan haruffa. Mu'azzam ya shiru yana duban hular, yayin da Asad ya zuba masa idanu ganin yadda ya mai da hankalinsa yana nazarin hular. Asad, na san me irin wannan hular, irin ta sak. Asad ya dube shi da mamaki. To ko hular Sadiya ce? Mu'azzam ya girgiza kai. Tsaya. Sai ya shiga WhatsApp ɗinsa. Ya buɗe hoton da ke kan profile ɗin Musaddiq. Hotonsu ne shi da Musaddiq ɗin wanda suka ɗauka a cikin ƙanƙara a ƙasar Ingila. Kowannensu ya yi shiga irin ta sanyi. Hular da ke kan Musaddiq ba abin da ya raba ta da wannan hular da suka tsinta a wannan kangon. Wato inda Danja ke sai da kayan maye. Zuciyar Mu'azzam ta yi wani irin yankewa. Asad ya dubi Musaddiq da hular sanyin da ke kansa, ya kuma duban hular da suka tsinta a nan gabansu. Menene wannan, Asad? Wannan zai iya zama hular Musaddiq? Shin Musaddiq na da wata alaƙa da Danja? Amma ta yaya? Ya ƙarashe cikin tsananin ruɗani. Asad ya girgiza kai ce, a'a Musaddiq, wannan hula ce kawai, ba lalle kuma ta zama ta Musaddiq ba. Mutane da yawa, kamfani ɗaya, ta yiwu hular wani ne. A lokacin duban hular yake, sannan ya sa karan ya ƙara buɗe cikin hular, ya haska wayarsa ciki sosai, na ya ga alamun silin gashi a ciki. Ya ɗago ya dubi Asad, sannan ya ce, na san abin da ya kamata ne. Ga alamun gashi a cikin hular, za mu yi DNA test. Idan har ya kasance na Musaddiq ne, kenan hular ta Musaddiq ce. Kuma hakan yana nufin Musaddiq na da alaƙa da Danja. Asad ya shiru kafin ya ce, to amma wace irin alaƙa Musaddiq zai samu da Danja? Mu'azzam ya ɗan gyara tsugunansa ya ce, ka mance Musaddiq yana ɗan shaye-shaye a da? Danja kuma mai sai da ƙwayoyi ne ga matasa? Ko ka mance musabbabin zuwan mu nan wajen? Ɗaya daga cikin kwastomomin Danja ne ba mu kwatancen wajen. Idan kuma Musaddiq shi ma kwastoman Danja ne fa?
Ya ƙarashe cikin wani irin yanayi. Asad ya shafa fuskarsa cikin rashin sanin me zai furta. Mu'azzam ɗin ma zuba hular idanu yayi. Jikinsa yayi sanyi. Murya na rawa ya ce, "Wai me ke faruwa da ahalina, Asad? Da farko Safina ce, yanzu kuma Musaddiq? Asad, me hakan ke nufi? Ni gaba ɗaya na rikice. Ban san me ya kamata na yi ba ko na yi tunani. Shin wannan duka yana cikin wasannin danja ne?" Asad ya dafa shi yana faɗin, "Har yanzu fa bamu tabbatar ko hular ta Musaddiq ba ce. Ka kwantar da hankalinka. Za mu yi DNA test ɗin kuma za ka gani hular nan ba ta Musaddiq ba ce. Kawai kamanceceniya ce suka yi. Ka ji ko?" A hankali Mu'azzam ya jinjina masa kai ba tare da ya ce komai ba. Lokaci guda ya miƙe. Asad ya dube shi ya ce, "Ina kuma zuwa?" "Ina zuwa," ya faɗi yana mai shigewa. Motarsa ya buɗe, ya ciro safar hannu da irin leda da ake saka shaida a ciki. Ya ƙaraso yana zura safar hannun a cikin hannunsa, sannan ya ɗauki hula ya saka a cikin ledar. Ya miƙe suka fice daga wajen, jikinsa duk a mace. Idan ya ce zuciyarsa bata kusa daina aiki ba, ya yi ƙarya. Allah ya gani duk ƙarfin hali irin nasa. Wannan binciken yana neman ya zautar da shi. Yana jin za a iya kaiwa wajen da zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. A ɓangare guda ga Sadiya can a hannun wannan ɗan ta'addan. Gaba ɗaya ya rasa wanne zai yi, ya rasa wani tunani zai yi. Asad ne ya tuƙa sai mai da su gida. Safina na jin shigowar motar Mu'azzam ta sako falon ƙasa cikin kwalliya ta ɗaukar hankali tana jiran shigowarsa. Sai dai yana turo ƙofar kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa ya shige. Ta bi bayansa da kallo cike da mamaki, ganin irin kwalliyar da ta yi, wanda kuma domin sa ta yi, amma bata ishe shi kallo ba. A fusace ta miƙe ta haura sama ita ma. Yana ƙoƙarin shiga ban ɗaki ta shigo ɗakin. Ta sha gabansa tana ture-turen baki da hawaye. "Haba mai halal, ka dubi tsawon lokacin nan da muka yi ba ma tare a matsayin ma'aurata. Sannan yau fa na tare, baka tashi dawowa gidan nan ba sai yanzu. Sannan ka dawo ko kallo ban ishe ka ba. Wallahi wannan ba adalci bane, Mu'azzam." Ta ƙarashe tana hawaye sosai. Daga jeyin idanunsa ya dube ta, sannan ya ce, "Safina, dan Allah na gaji, kuma kaina cinkushe yake da abubuwa masu yawa. Kar ki ƙara min wata damuwar dan Allah." Zai shige Safina ta yi saurin tare shi har lokacin tana kuka. "Sabida me? Me yasa kake min haka, Mu'azzam? Idan akan text ɗin bad ne da aka tura maka, wallahi na san waye ya tura ma." Da tsananin mamaki yake kallanta. "Me kike nufi?" Safina ta sa hannayenta duka biyu ta goge hawayenta. Lokaci guda take furta, "Wallahi na san wa ta tura maka, kuma ta tura maka ne don ta raba mu, ita ta aure ka." Ta faɗi cike da ƙwarin gwiwa. Sai ya gyara tsayuwarsa yana dubanta. Idanunsa a kanta yana kuma girgiza kansa a hankali, alamun bai fahimce ta ba. Ta shiga jinjina kai har lokacin tana hawaye. "Mima ce, Mu'azzam. Mima ita ta tura maka da saƙon bad don ka zarge ni da cin amanar aurenka, ka sake ni, ita kuma ta samu ka aure ta. Mima tana son ka, Mu'azzam. Duk abubuwan da nake maka Mima ce ke bani shawara. Ashe so take na ɓata maka rai har ka gaji da ni ka sake ni. Shine da ta fahimci Amir na damuna da waya, yana cewa bai haƙura da ni ba, har yanzu yana so na, duk da cewar na zama matarka. Ni kuma bana kula shi, ina goge duk saƙonninsa da kiran da yake min. Dan na san illar da hakan zai iya haifar min a matsayina na matar aure. Ƙanwata ta ɗauki wayata ta kwafi nambar wayarsa, shine take tura maka saƙonnin nan don ka rabu da ni. Mu'azzam, wallahi Allah ne shaidata, babu komai a tsakanina da Amir, ya kamata ka yarda da ni, wallahi gaskiya nake faɗa ma." Da tsananin mamaki yake kallonta, sannan ya saki gajeren murmushi yana faɗin, "Anya Safina lafiyar ki kuwa? Kin kuwa san me kike faɗi? Mima fa, Mima ce take so na ni Mu'azzam Gamji?" Safina ta yi saurin jinjina kai tana hawaye. "Wallahi ita ce mai son ta raba mu." Sai ya kuma girgiza kai. Yanzu kam ya soma tunanin ƙwaƙwalwar Safina ta samu matsala. Wai Mima ce ke son sa. To yaushe ma yake wasa da Mima da har wannan rainin zai shiga tsakaninsu? "Ba ki da lafiya, Safina," ya faɗi yana girgiza kai, kana ya raɓa ta gefen ta ya shige banɗaki. Kuka ta kuma fashewa da shi, ta zauna dirshan a wajen tana ta yi. Sai kuma ta miƙe ta nufi ɗakinta, ta ɗau waya ta shiga kiran Momi. Dan gaba ɗaya kanta ya cushe, ta rasa me za ta yi, dan dama Mima ce mai bata shawarwarin abin da za ta yi, to gashi sun ɓata da Mima akan mijinta. Don haka ya zama mata dole ta samar wa kanta mafita tunda babu Mima. Sai dai haka ta yi ta kiran wayar Momi tana katsewa bata ɗauka ba. Sai ta silale na akan kafet tana kuka, don ta san tabbas Momi fushi take da ita tunda bata so ta tare a gidan Mu'azzam ba. Shi gogogan yana fitowa ya ga Safina bata nan, sai ya danna mukullin ɗakin ya soma shirinsa. Daga nan sallaye, ya yi shafa'i da wuturi, ya jima yana kai kukansa ga Ubangiji a matsayinsa na bawa gajiyayye wanda ya gaza sai abin da Ubangiji ya masa. Sosai ya kaskantar da kansa a gaban mahaliccinsa yana roƙonsa ya kawo masa ɗauki a al'amuransa. Daga bisani ya ɗauko laptop ɗinsa da zummar ya bincika wasu files da kwanakin baya ya saving.
Amma gaba ɗaya sai ya ji bai da kuzari, kamar wanda aka zare malaka. Ya tura laptop ɗin yana mai limshe idanunsa. Ita kawai yake hangowa a zuciyarsa. Abubuwan da suka yi a gida da kuma fita waje da suka yi da sunan aiki ya ta dawo masa a idansa. Kamar wanda ya tuna wani abu, sai ya miƙe ya nufi durowa, ya ɗauko hoton nan da aka masa a park, ya ƙura ma hoton ido. Su duka biyun murmushi suke, amma kana ganin murmushin da take a kyakkyawar fuskarta, za ka fahimci akan dole take yin shi. A hankali kai yatsansa guda yana shafa saman hoton, daidai fuskar Sadiya. Leɓensa kuma ya furta, "Karki damu, zan nemo ki. Insha Allah zan nemo ki, na miki alƙawari." Ya ƙara shi yana limshe idanunsa da suka yi matuƙar masa nauyi. Safina koko da ta dawo ta ji ɗakinsa a rufe, ɗakinta ta koma ta faɗa kan gado tana kuma fashewa da kuka. Washe gari ma bata san fitarsa ba, da yadda Mu'azzam ya kusan kwanan zaune yana sake-saken mafita kan abubuwan da suka tarar masa suka yi masa yawa. Haka Safina ta yi kwanan zaune tana aikin kuka ita ma. Bata wani samu bacci ba sai kusan asuba. Dama sallah ba wani damun ta tai ba, musamman sallah asuba da za ta katse mata bacci. Sai rana ta fito tangararau take sallarta. Kana ganin ƙwayar idanun Mu'azzam zaka fahimci dare ne mai tsawo ya kasance a gare shi kafin wayewar gari. Abinka da farin mutum, nan da nan wahala, damuwa ko jin daɗi yake nuna a tattare da su, ko da kuwa suna ƙoƙarin ɓoye hakan. Tarƙa shi, lallai da magana. Mu'azzam, ina tausaya maka don gaskiya abin ya ma yawa. To koya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.